Ba su yi sa'an wasu shugabanni ba. Shugabannin sun zama matattu, lalatattu, wanda ba su da amfani. Suna karanta littafi ne amma ba sa amfani sai abin da suke karanta cikin littafi. Shi yasa daga yau, daga wannan rana, ba dan sake kiran wani mai suna wai Imam Ahlus Sunna da sunan Imam Ahlus Sunna ba. Wallahi ba dan sake kiransa da wannan sunan ba. Sunansa kawai sunansa normal. Wallahi babu wani Imam Ahlus Sunna. Allah ya saka ma Dr. Idris Abdulaziz da rahama. Allah ya saka masa alkhairi. Allah san da ya faɗa ya ce a dai Imam Ahlul Bid'ah ne, amma dai ba Ahlus Sunna ba kam. Babu yanda za kana ana baka wannan suna ka zo ka bar garinka ka zo garin wani wanda yake maƙiyin Allah, maƙiyin annabin Allah, wanda shi ma an ce Allah ne shi karan kansa, wai ka zo ka ce za ka mai ta'aziyya. Ka baro inda kake. Amma shi lokacin da daktan ya rasu baka tako kafan ka zo ka mai ta'aziyya ba. Shi fa Ahlus sunna ne, shi fa Ahlus sunna ne, bal mu muna ganin ya ma fi kuma kafa a cikin sunna a yanzu kam dama mun ma tabbatar. Amma a ce wai ku taso dukkanku wanda kuka zo ɗin nan, kuka zo ta'aziyyar nan yau, babu mutum ɗaya da ya tattaki a cikin ku ya zo ya ta'aziyya na ɗan uwa ahli sunna ya rasu. Kuma la rashin zuwan kuma shi fi alheri, domin ba ma son fiska biyu. Bara mu san cewa abin da ya faɗa din Allah ne ke ta gaskata zantuttukansa wallahi. Dan in mutum ba ɗan bid'a ba ne, ba za ka gan shi ya zo wannan gidan, ya zo ta'aziyyan wannan ra'asul jariman ba. Wallahi ba zai zo ba, sai dai in daman shi ma ɗan bid'a ne. To in ko da ka je kai ta'aziyyan irin waɗannan mutanen, ku gaya mana littattafan nan da ake karantawa, ‘yan bid'a a ƙaurace musu, ‘yan bid'a kada a yi mu'amala su, to su waye kenan? Ba ‘yan irin waɗannan ‘yan ɗariƙun ba ne kenan? Yanzu a ƙasar nan wannan irin waɗannan ‘yan bid'an sun ƙare ne a zamanin magabata, irin su zamanin Sheikh Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Ibn Hajar, Imam Nawawi da sauransu. ‘Yan bid'an a wannan lokacin aka yi su, amma yanzu an waye gari babu ‘yan bid'a. Shi yasa ba kwa iya bambance ma almajirai tsakanin wanda musulunci ya ce a guje su, kada a yi mu'amala da su, kada a yi musu sallah, kada a yi musu addu'a. Ba kwa iya bambancewa. Wani minista kan ma har ma sallan ya zo, amma aka yi sallan malamin sunna wanda wannan malamin ya ma tattaimaka masa, amma aka yi sallan, sallansa bai zo wajen sallansa ba, sai bayan kwanaki so satuttuka, kai ka iya cewa ma ko wata ɗaya ko wani abu, kafin wai ya kamo hanya wai ya zo ta'aziyya. Ta'aziyyan ƙarya. In ba ta'aziyyan ƙarya ba, me yasa baka zo kai sallah aka yi sallan da kai ba? Amma ka bugo ka shigo ka zo ka yi sallar rasul jarima. Wa billahi sallar da kai babu lada, saboda wallahi sallan bid'a ce. Malamai sun ce ba a yi mu wanda yake da bid'a babba sallah, ba a mai sallah, ba a mai sallah. Wallahi ba za ka samu lada ba insha Allahu. Kayi aikin banza, aikin wufi, ba za ka samu ladan wannan sallan ba wallahi, ba za ka taɓa samu ba wallahi. Kuma ku da kuke zuwa ku baro garuruwan ku zo kuna shajja'a yan bid'a, kuna musu ta'aziyya, amma in malamin sunna ya rasu ku zo kuna tun yana dare kuke abin da kuke faɗa da shi. Mutane suna ganin cewa kamar shi ne bai da gaskiya. Allah ne ya sa ya san ku, shi yasa yake faɗa da ku. Ya san irin muguwar zuciyar da kuke da ita. In ba muguwar zuciya ba, shi ya faɗi ya rasu, ko lokacin a ce kana da uzuri, me yasa daga baya ba za ka zo ba? Saboda mu fahimci cewa rasuwarka ta abin rasuwar ta tada ka. Amma wannan kudugun ɗan bid'a wanda hatta Allah insha Allahu Allah ma yana farin ciki da mutuwarsa, amma wai ka ce wai da ka zo, wai da ku zo a yi sallan ku da shi, wai kai minista lokacin da aka kai abin nan aka baka, is it GM ne ko menene, yan ɗariƙu ne suka baka? Lokacin da aka baka minista, yan ɗariƙu ne suka baka? Dan kawai kana neman gwamna shine da abin nan da ka zo kana bin bayan su. Allah ta'ala ya hana ka. Muna roƙon Allah, ya Ubangiji Allah, ka sa kada ya ci wannan gwamnan. Allah ka haramta masa wannan gwamnan. Ubangiji Allah ka haramta masa wannan gwamnan. Allah ka ba mu wani ba shi ba ya Allah. Wannan kuma wallahi ba za mu sake ce masa Imam Ahlus Sunna ba, wallahi ba za mu sake gaya masa ba. Wallahi normal sunansa in ma ya ci sa'a mu gaya masa wallahi, amma ba mu sake ce masa Imam Ahlus Sunna, wallahi ba za mu sake gaya masa ba. Wallahi ba tsoronsa muke ji ba wallahi.
Duk abin da za ku je ku faɗa, ku je ku faɗa. Daman ƙungiyoyi uku ne yanzu ku kuke cutar da mutane: Interfaith, Maja da kuma Ikhwan. Waɗannan su ne suka haɗu suke ba mu ahli sunna wahala. Wallahi ‘yan Interfaith ɗin nan sun je su suna ganin cewa a zo a haɗu tsakanin Musulunci da Kiristanci da Yahudanci da rashin addini, duk a zo a haɗu. Ƙarya kuke yi, wallahi ƙarya kuke yi. Lakum dinukum waliyadin. Wallahi wannan aya ce. Duk abin da ku faɗa aikin banza kuke yi, ba yanda za a haɗu. Allah bai haɗa ba, ku ba ku ku zo ku haɗa ba wallahi. Da ƴan maja kawai kun yi taron dangi, kuna ganin cewa kamar abu daman duk fa shi dakta riga ya faɗa, Allah riga ya faɗa. Kuna maja da ƴan ɗariƙu, da haka ba kwa son abin da zai taɓa su. To duk nusus ɗin da suke magana akan biɗa, ina kuka kai su? Ƙarya ne kenan? Littafin da aka rubuta duk ƙarya ne, duk ƙarya ne, ba gaskiya bane kenan. Siyar A'lamin Nubala, volume na 9, ga can, ka je ka duba abin da aka faɗa. Albidaya wan Nihaya, volume na 12, ka je ka duba. Banda maganganu a gurare daban-daban cikin Majmu'u Fatawa, banda su daban-daban aka yi magana cewa ƙaurace ma ɗan biɗa. Amma waɗannan mutanen da ƙaryan sunna wai da zo suna ta sa mutane baƙin ciki. Nasu na ahli sunna ya rasu ba zo ba, amma ɗan biɗa wanda yake ganin Qur'ani bai kai Salatul Fati a wajensa ba, wanda ma an ce bai ma cika da kalmar shahada ba, wai da alhamdulillah ya cika. To ita wanda ma ya mutu a gabantan ta ce diwan ta karanta masa. Kaga ina maka cewa bata ma san me addini ba, domin inda ta san addini, abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a bakin annabinsa shine laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙana ma mawatanku kalmar la ilaha illallah. Wani jaki jahili wai yana cewa wai ai shi ya duniya akwai wanda ya sai furta la ilaha kamar yadda Annabi sallama ya yi furta. To shi yace alaka la ilaha illallah, ko kuma kana ganin Annabi sallama dai faɗa abin da ba shi fi alheri bane? Duk abin da Annabi ya faɗa ya fi komai alheri. In numfashin ka la ilaha illallah ne, to shi yace in ka zo mutu a alakana maka. Kuma ka ɗauko kalmar la ilaha illallah da alhamdulillahi ka kwatanta, wanne fi girma? La ilaha illallah kana fa ce fa lallai fa ba abin bauta da gaskiya sai Allah ne. Kana fa tabbatar da ubudiyya ne fa. Ka taba ganin baka tabbatar da ubudiyya ba kai hamdala? Jahili wai shi yafi ƙarfin wai ce la ilaha illallah. Dan babansa akwai wanda sai zai ce yabin nan yafi ƙarfin la ilaha illallah ne. To Annabi Musa ma da Allah ya masa baiwa cewa ya Ubangiji ka bani wata kalmar da zan maka godiya da ita. Allah ce ka ce la ilaha illallah. Yace ai duk bayinka suna cewa la ilaha illallah. Yace to ka sani la ilaha illallah, bari in gaya maka matsayinta ko kuma daga cikin matsayinta. Da a ce sammai bakwai banda Allah da ƙasai bakwai a ɗausa a ɗaura a sa a sikeli, hannun sikeli ɗaya, a ɗauko la ilaha illallah a sa wani sikelin, la ilaha illallah sai ta rinjaye su. Ka duba sammai bakwai, ka duba ƙasai bakwai, amma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in an sa su a hannun sikeli guda ɗaya, la ilaha illallah za ta rinjaye su. Annabi sallama ya tabbatar mana in kana da la ilaha illallah, duk girman laifinka Allah ta'ala zai yi maka rahama. Saboda girmanta ba a ce alhamdulillahi ba, amma shi wancan makaryacin ya ce da alhamdulillah ya cika. Ita kuma wannan mai bada hikaya wanda a gaban ta ya mutu, ita diwani ma take karanta masa, wanda kaga ya kai mata mai islamiyya. Ki san cewa a wani lokacin da mamaci yake, la ilaha illallah ake so a dinga karanta a gabansa, ba diwani ba. Diwani ya kai la ilaha illallah ne? Kin ma yasa roke ce ya cika da diwanin ba. Da yanda kika ta cika da diwani, to nan ne ma da mu samu direct da mu aika shi. Amma kin sa kin ce wai bai cika ba da diwanin, kin karanto diwanin ne kawai amma bai cika da shi ba. Amma wannan kuma wannan su ne wa da ka zo kana cewa wai da ka je wai ta'aziyyan su. Wai da ka je ta'aziyyan su. Waɗannan mutane wai kuma su ne jagororin sunna. Waɗannan su ne jagororin sunna.
Wallahi Najeriya yanzu ba za mu ce babu ba, saboda akwai mutanen da har yanzu ba su fito suka yi wannan kwamatalan ba. Kuma muna roƙon Allah ya saka musu alkhairi. Matuƙar ba su sun fahimci cewa ba a ta'aziyya ma irin waɗannan jigogin bid'a, dillalan sharri, shugabannin ɓaɓata masu cutar da mutane, ba a musu abin nan ta'aziyya, har ba su yi ta'aziyya ba, wallahi muna jinjina musu. Wallahi mun yadda su malaman sunna ne kuma suna ƙoƙari, amma duk wanda ya je wannan wajen ko aka yi sallah da shi, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, bana sake kallon ka a matsayin wani ahlus sunna na ƙwarai. Wallahi ko kai ka haife ni, wallahi ban sake ganin ka a matsayin ahlus sunna na ƙwarai ba. Ban sake kai tattaki ba su suka yi ba suka mata ta'aziyya ba. In ma ka ce baka gari ne, ai ka dawo daga baya. In ma ka ce baka lafiya ne, ai ka samu sauƙi. Ko ta'aziyya tana karewa ne. Amma ka shigo ka zo jahan da maras lafiya ne kwanta ya tsawon rashin lafiya, ba ku iya zuwa ku gaishe shi ba. Yayi jinya jinya, ya ɗau dogon lokaci yana jinya saboda tsabaragen gaba da hikidu da mummunar baƙar zuciya irin taku, ko ga zo ku zo gaishe shi, sai kaɗan daga cikin ku. Amma sai ran da ya rasu, wanda ba zo su gaishe shi a rashin lafiya, he ga sanan ɗu sun zo. To yanzu ya rasu ma ba ku iya zuwa ba, sai gashi nan yanzu wani shugaban yan bid'a wanda yake faɗa da alƙur'anin Allah ya faɗi, Allah ya kashe shi, kuma wai shine za ku zo ku ce kun zo, wai sun ku har zuwa suka yi sallah. Kun yi aikin banza insha Allah. Wallahi aikin banza kuka yi. Wannan sallan taku ba inda za ta je, wallahi ba inda za ta je, ballantana addu'an ku. Kun yi aikin banza insha Allah. Kuma wallahi ba za mu sake ganin ku da kima ba. Wallahi duk abin da aka faɗa ka je ka faɗa. Yawa, duk abin da aka faɗa ka je ka faɗa. Dama ai duk wanda aka yi fito yayi magana, in malamin su suka yi kuskure ba hali ka faɗa. Mu yanzu in namu ne muka fito sai ce a'a kuna ba malamin ku, in malamin su malamin kun nan fa a littafi makaranto, in kun isa ku fito ku karanta ku ce a'a ya halatta a yi ma irin wannan dan bid'a mana. Wa tambayar da muka muku kenan, ba ku yadda dan bid'a ba ne? In ba ku yadda ku ce ba ku yadda ba. In kun yadda ku ce to bid'ar ba ku yadda cewa bid'ar babba ba ce. In har babba ce, waye ne a cikin magabata kuka ga ya ce babbar bid'a ma duk da haka aji a masa abin nan? Mutumin da yake ɗaukan Qur'ani a matsayin ruwa, salatul fati a matsayin turare. Mutumin da wani ana Musa ya ce wannan nan Allah ne, yake ce masa Allah. A ce masa Allah, an fusata Allah, kuma a hakan wai aji ana cewa wai Kiristoci wasu ne suke fusata Allah. Ai gwara Kiristoci ba su ce su ne allolin ba, su sun ce Annabi Isa ne Allah. Amma wannan wani ƙato kawai a zuwa ce masa shi ne Allah, bai hana kansa komai ba, cutarwa bai hana kansa ba, bai iya amfani da kansa da komai ba. An karanta mai diwani ma ya gar amsawa, wai shine wai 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 Allah. Ka amsa ka gagar amsa diwani kuma kira ka Allah. Sai mun sake sa inda aka ce masa Allah nan, saboda mu ji har wanda da a kira shi Allah, kuna da kafafuwan da za ku zo ku ce wai za ku mai ta'aziyya, a mai sujuda, banda renin hankali da renin wayo. Bari ka ji magana wani.
Oganmu yana Bauchi, Bauchi ta fi kuma shi gaba.
Shi da ake masa sujada.
To ai ya dace.
Ko ya dace masa sujada.
Muridi ne ba da Shehu Ibrahima. Allah ne ai.
Yanzu kai za ka yi zuwa kamar sujada?
To ai Allah ne. Shi din ai Allah ne.
Shi wa din?
Sheikh Dahiru din.
A'udhu billahi.
Wallahi Allah ne.
Subhanallahi nan ka riƙe ta fa gam. Ka riƙe ta gam.
Kuma Allah ba za ka bar sujada, kai waye za ka bar sujada? Allah ne fa
Subhanallahi nan ita ce za ka riƙe. Ka riƙe
Wallahi yanzu ya je wajen Sheikh Dahiru Bauchi ya faɗi wannan magana, shi ma ya ce subhanallahi.
Babu, babu, babu. Ya sani kai ya kai mai abin da zai mini.
Inna lillahi.
Zai min kudu ba a jajjani zai shi a munkirai, kar ina faɗan wannan munkirai ne.
Eh, amma in kai da shi ne zaka masa sujadar sa.
A ya san abin da nake na gane shi maganin ne, amma ku kaman jahilai ne. Ai yana ma
ليكونوا بالعلم رجالا ليكونوا.
Faɗa cikin munkirai kamuna bayyana faɗi.
Ya san ai matsayi na da ya kai a girma.
Yanzu dai kenan Yanzu dai kun zo faɗi ne.
To shi ya san faɗi ne Shehu Ibrahima. Amma
Wai yanzu wanda aka zo ka ce za ka zo kai ta'aziyansa, ana ce masa Allah. Ya sani mana, ya sani. Ba shi ma shi yake ce masa su bar faɗa gaban munkirai ba. Ku zo, kun zo ta'aziyyan wanda ake ce masa Allah. In ba kuna so ku fusata Allah ba, ahli sunnan ƙarya. Duk wanda ya zo wajen nan in karatunsa ya cika duniya makareci ne, wallahi ba ahli sunna ba ne, wallahi ba ahli sunna ba ne. Wani wai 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 imamu ahli sunna, ƙarya ne, ƙarya ne. Ba wani imamu sunna. Wallahi ba za mu sake gaya maka imamu ahli sunna ba, za mu sake gaya maka ba. Wallahi ba za mu sake gaya maka ba. Wallahi ba za mu sake gaya maka ba. Mun fuffusata mutane.